الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tamassaka bi sunnatihi wa ihtada bi hadiyihi ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, wannan tasha ta Africa TV 3, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kome, Allah da ya sake haɗa mu da ku a yau ma a daidai wannan lokaci domin ci gaba da darasinmu a cikin wannan littafi mai albarka na tafsirul ushrul akhir, wanda muke bayani akan wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci da suke a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu karantawa da mu da ku gaba ɗaya. Ci gaba daga inda muka tsaya daga darasin namu na ƙarshe shine mun soma bayani akan Alhaji da kuma hajiya, yanda ya kamata su shigo garin Makka. Dukhul Makka. Idza dakhala al-hajj al-masjid al-haram qala dhikr al-mashru'. Lokacin da Alhaji ka shigo a masallaci na harami na Makka, ana so ka karanta wannan zikiri wanda aka shar'anta a duk lokacin da mutum musulmi zai shiga a masallaci, wanda wannan zikirin shine za ka shiga da ƙafar dama sai ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Sannan Alhaji abinda za ka yi shine za ka soma tawafi na umara in dai kai mai tamattu'i ne, ko kuma tawaful qudum in kana qarinan aw mufradan, ko kuma tawafi na qudum in dai kai wanda kake ƙirani ne kake yi ko kuma aikin haji ne kaɗai kake. Sannan fayattabi biridaihi yaj'aluhu wasata tahta atiqihi al-ayman wa tarafihi ala atiqihi al-aysar. Kenan mutum wannan mayafin naka da ka sanya wannan ihramin, zaka buɗe wannan kafaɗarka ta dama. Kafaɗan dama za a buɗe ta a bar ta a waje, sannan wannan kafaɗa ta hagu ita ke za a ruhewa. Sai Alhaji sannan sai ka yabda bil hajar al-aswad, sai ka nufi wajen hajar al-aswad, wanda wani dutse ne wanda yake a laƙe a wannan ɗakin Ka'aba. Fayastalimahu wa yaqbilahu. Alhaji sai ka je ka taɓo wannan dutsen in akwai sarari, in babu cunkoson jama'a, sannan ka sumbanci wannan dutsen na hajarul aswad. Bayan hakan au yushiru ilaihi, ko kuma in jama'a ta yi yawa, mutane sun yi yawa, sai ka yi nuni ga wannan dutse na hajarul aswad. Wa yaqul, sai ka ce bismillahi wallahu akbar. Sa'annan yaf'al dhalika fi kulli shawtin, zaka karanta haka a duk wani gewayo wanda ka yi na wannan ɗakin Ka'aba. Yaj'al al-bayt al-haram an yasarihi, mutum zai sanya wannan Ka'aba a gefensa na hagu. Wa yatuf sab'an, mutum zai ɗawafi gewaya guda bakwai, mutum zai gewaya guda bakwai. Yarmul wa huwa al-isra' fil mashi ma'a taqarib al-khatawat. Kenan mutum zai sassaka a gewaya uku na farko, gewayawa na Ka'aban da za ka yi tsawafi guda uku na farko, Ana so mutum ya yi sassaka kenan, sauri a tsakanin tafiyan taka, ka yi gaugawa a lokacin da kake wannan tawafi gewaya guda uku na farko. Hasab al-istita'a, gwargwadon iyawar mutum. Wa yamshi fil ashwat al-baqiya, sauran gewaya guda hudun da suka yi saura su kuma mutum zai tafiya ne a hankali. Wa kullama hadha ar-rukn al-yamani istalamahu, duk lokacin da alhaji ka zo daidai wurin da ake kema rukunin yamani, to za ka taɓa wannan rukunin yamani in istata'a, in ka iyawa. Domin in akwai cunkoson jama'a, mutane sun yi yawa, to ba ka iya tahiya daidai ka ce ka taɓa wannan rukunin yamani, domin za ka cutar da 'yan uwanka. Alhali kuma alhaji ba a so ka cutar da kowa. Kenan in jama'a sun yi yawa, daidai inda kace ya isa, sai ka karanta wannan addu'a: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mutum zai kewa, ya Allah ubangijinmu, ka ba mu kyautawa a nan duniya, kuma ka ba mu kyautawa a lahira, kuma ka kiyaye mu daga azaba ta wuta. Kenan Allah ka ba mu gidan aljanna. Wa yad'u fi sa'iril ashwat bima ahabba min ad-du'a. Mutum zaka iya karanta duk wata irin addu'a wadda ka iya a lokacin da kace wannan tawafi. Kowace irin addu'a ka iya, zaka iya karantawa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ka karanta duk irin nau'i na addu'ar da ka iya a cikin lokacin da kake wannan tawafi. Thumma yusalli raka'atayn khalfa al-maqam Ibrahim. Bayan ka gama wannan tawafin naka guda bakwai ka ƙare, yanzu zaka zo wa ka yi sallah raka'a biyu khalfa maqamu Ibrahima, bayan wannan maqamu Ibrahima. Kenan zaka sanya maqamu Ibrahima a gabanka ka yi wannan raka'a guda biyu in akwai hali. In babu hali saboda cinkoson jama'a, duk inda ka samu ka yi wannan raka'a biyun ta yi, Allah ya karɓa. A raka'a ta farko zaka karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin da qul ya ayyuhal kafirun. A raka'a ta biyu zaka karanta alhamdulillahi rabbil alamin da qul huwallahu ahad. Bayan ka yi hakan yanzu sa'an nan thumma yashrabu mimma zamzam, sai ka sha ruwan zamzam. Idan mutum ya je ya sha ruwan zamzam, sannan wa ya'udu ila al-hajar al-aswad, mutum ya dawo a wajen dutsen na hajarul aswad, fa yastalimahu in tayassara, mutum ya zo ya taba wannan dutse na hajarul aswad in mutum ya samu sarari. Thumma yad'u inda al-multazam, sannan mutum ya yi addu'a a daidai wurin da ake kima multazam, shine bain al-hajarul aswad wal bab, tsakanin dutse na hajarul aswad da kuma ƙofa ta wannan ɗaki na Ka'aba. Thumma yakhruj ila Safa, sannan alhaji bayan ka gama wannan duka sai ka fito ka nufi wajen Safa, wajen dutsen Safa, fayarqa alaihi, ka hau a bisa kan wannan dutse na Safa, wa yaqul, sai ka ce, alhaji ya ce, abda'u bima bada Allahu bihi, zan somawa daga abin da Allah ya soma da shi. Wa yaqra qawluhu ta'ala, mutum ya karanta wannan aya inda Allah ya ce cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna as-safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wa yukabbir wa yuhallil. Alhaji daga nan malam yake sai ka ci gaba da kabbara, kana kabbar bari, sannan kuma kana la ilaha illallah, kana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wa yastaqbilu al-ka'ba, sannan alhaji ana son ka fuskanci ɗakin Ka'aba. A lokacin da kace a bisa kan wannan dutse na Safa, sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Wa yarfa yadayhi wa yaɗu, alhaji zaka ɗaga hannayenka guda biyu ka yi addu'a, ka roƙi Allah, ka gaya ma Allah buƙatunka. Thumma yanzil, sannan alhaji ka sabko daga wannan dutse na Safa. Fayamshi ila al-alam al-akhdar, ka yi tafiya Daidai ka kama hanya zuwa akwai wani wuri da ke da huta koriya, huta tsanwa koriya. Thumma yasra'a ila al'alam al-akhar. In ka zo daidai wajen da ke da wannan huta koriya tsanwa, za ka sauri ka yi gaugawa. Inda hali ana son mutum ya yi ɗan sassaka kamar gudu maza namiji. Sai ka zo wajen alamul akhdar na biyun, wuta tsanwan koriya ta biyun, sannan sai ka dakata ka rinka tahiyya. Thumma yamshi hatta ya'ti marwa, sai ka zo wajen dutsen Marwa. Fa yaf'al ka fi'lihi ala Safa. In ka zo wajen dutsen Marwa, irin abin da ka aikata a wajen dutsen Safa, irin shi zaka aikatawa a nan wajen Marwa. Ghaira qira'atul aya, malam yake sai dai mutum ba zai karanta aya ba. Thumma yanzil fa yaf'al mithla ma amila fi shawt al-awwal hatta yakmil sab'ata ashwatin. Sai ya sabko ya nufi daga nan Marwa ya nufi zuwa Safa. In ya zo wajen wannan wuta tsonga koriya zai sassaka ya yi gudu. In ya zo wajen ta biyun sai ya yi tafiya. Kenan yana yin haka daga Safa ya zo Marwa ɗaya, daga Marwa ya je Safa biyu, daga Safa ya je Marwa uku, hakan sai ya yi guda bakwai. Yanzu daga nan abinda malam yake, thumma yuqassir sha'rahu, bayan Alhaji kayi wannan Safa da Marwa guda bakwai ka gama, yanzu sai ka je ka yi aski, ka aske gashin kanka. Mutum zai iya ragewa ya yi saisaye, ko in mutum yana so zai iya aske gashinsa duka. Wal halqu afdalu, an fi so mutum ya aske gashin kansa duka gaba ɗaya, shi yafi alkhairi. Illa fi umratil mutamatti li'annahu yahujju ba'daha, sai dai mutumin da yake umara ta tamattu'i, domin akwai aikin haji da zai yi nan da 'yan kwanaki bayan wannan umaransa. Kenan wanda yake tamattu'i shi ana so ya yi saisaye ya rage gashinsa, sabida a gaba akwai aikin haji a gabansa. Amma alqarin wal mufrid, amma wanda yake kirani da wanda yake yin ifradi aikin haji kadai, fa innahu la yahillu. Amma alqarin wal mufrid fa innahu la yahillu ba'da tawaf al-qudum hatta yarmi yawm al-eid. Amma wanda yake kirani da wanda yake ifradi, to shi ba zai hallalewa ba, kenan ba zai ɗebe wannan ihraminsa ba, zai dawwama a cikin ihraminsa har zuwa lokacin da zai jifa a rana ta idi, zai jifa na Jamratul Aqaba. Wal mar'atu karrajul, mace ita ma hukuncinta kamar namiji ne, illa annaha la tarmul fi tawafin wala sa'yin. Amma sai dai ita mace babu laifi ita in an zo wajen tawafi, wannan gaugawan da ake yi, sassakan da ake yi, mace ita ba da ita ba. Hakan in an zo tsakanin waɗannan huta koriya a wajen tsakanin Safa da Marwa, inda maza suke sauri suke gudu, to mata banda su, banda mata. Yanzu za malam ya ci gaba da bayani akan sifatul hajji. Za mu yi muku bayani akan yanda siffan aikin haji take a taƙaice. Wa idza kana yawmut tarwiya athaminu, in ya zamanto rana ta takwas, rana ta tarwiya, rana ta 8 ga wata na Zulhijja, ran da za a soma aikin haji, ahrama, to mutum zai ihrami, zai niyya, zai harama. In kana muhillan min manzilihi fi Makka, zai harama daga can garin Makka, zai ɗaukan niyya ta aikin haji. Wa qasada Mina, zai nufi Mina, zai nufi Mina liyabita fiha lailatat tasi', domin ya kwana a can Mina a dare na tara. Fa in tala'at ash-shamsu duha at-tasi', idan rana ta fito a rana ta tara, hantsi yayi, sara ila Arafati, Alhaji za ku tasowa daga nan Mina ku nufi hilin Arafa. Thumma idza zalat ash-shams, idan rana ta yi zawali, Sallar zuhra wal asra, to za ku sallaci sallan azahar da kuma la'asar jam'an wa qasran, za a yin jam'i kuma za a yin shi ƙasaru. Wa arafati kullaha mawqif, Arafa gaba ɗayanta wurin tsayawa ne. Kenan duk inda mutum ya tsaya a hilin Arafa, tsayuwansa ta yi. In an ke tsayuwan Arafa, ba a ce ba dole sai mutum ya je ya hau saman dutsen Arafa ba, a'a, duk inda ka tsaya a hilin Arafa, a hilin Arafa gaba ɗaya, duk inda ka tsaya tsayuwanka yayi, illa Wadi Urana, sai dai inda ake cema Wadi Urana. Wa yakthuru min qawl, mutum Alhaji ana so ka yawaita gayin wannan kana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: khairu yawm yawmu Arafa, wa khairu ma qult ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ini da yafi kowane wini alkhairi shine inin Arafa. Yake kuma abinda na karanta da ni da manzannin da suka gabace ni a inin Arafa shine mun yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa yajtahid fi du'a wat tauba war raghbatu ila Allah. Ana so Alhaji da kuma hajiya ku yawaita ƙoƙari a wannan hilin Arafa, a inin Arafa, kuma ku yawaita addu'o'i, ku gaya ma Allah dukkan buƙatunku, ku yi addu'a da yawa, addu'a mai yawa sosai. Sannan ana so Alhaji ya yawaita tuba a wannan hilin Arafa, a inin Arafa, kuma mutum ya yawaita kwaɗayi na alkhairi da kuma rahama ta Allah. Fa idza gharabat shams dafa'a ila Muzdalifa bi sakinatin wa waqar. Idan rana ta faɗi, magariba ta yi, to alhazai za su tashi daga filin Arafa su nufi Muzdalifa. Ana so mutane su tafi Mina, su tafi Muzdalifa, daga hilin Arafa su tafi Muzdalifa a natse, kwanciyar hankali, a je sannu a hankali, sannu a hankali. Mutane suna mulabbiyan dhakirallah, kowa yana talbiya, ana ta ambaton sunan Allah, ana ta roƙon Allah, ana ta ambaton sunan Allah. Fa idza wasala ila Muzdalifa, idan alhazai suka zo a hilin Muzdalifa, salla biha al-maghriba wal isha, za su sallaki sallar magariba da kuma sallar isha, jam'an wa qasran, jam'i da kuma ƙasaru. Daidai lokacin thumma yabitu biha, sannan Alhaji da kuma hajiya za su kwana a nan hilin Muzdalifa, domin kwanan Muzdalifa shi ma wajibi ne daga wajiban aikin haji. Thumma yusalli al-fajra, sannan in lokacin sallan asuba yayi, za ku yin sallan asuba alhazai. Awwal waqtiha, a daidai farkon lokacinta, wa yabqa fiha, sannan za su zamna wa alhazan a nan hilin Muzdalifa, a cikin hilin Muzdalifa, yad'u, suna ta ambaton sunan Allah, suna roƙon Allah, suna addu'a, hatta yusfira annahara, sai haske yayi, sai kenan gari ya waye. Thumma yadfa'a qabla tulu'i shamsi, sa'annan za su tashi daga nan Muzdalifa kafin fitowar rana. Fa idza balagha Wadi Muhassir asra'a jiddan in istata'a. Idan mutum ya zo wani wuri da ake mishi Wadi Muhassar, ana so mutum ya yi gaugawa in ka samu sarari, ka samu dama. Hatta ya'ti Mina, sai mutum ya to Mina. Fa yabtadi'a bi jamratil Aqaba, mutum ya fara da jamratul Aqaba. Fayarmiha bi sab'i hasayatin, za a jefi wannan jamratul Aqaba da 'yan duwatsu guda bakwai. Guda bakwai za a jifar wannan jamratul Aqaba. Ka hasal khadf bainal hums wal bunduk, kenan dutse 'yan ƙanana, duwatsu 'yan ƙanana, 'yan madaidaita, su ne mutum zai ɗaukawa, mutum ya yi jifar wannan jamratul Aqaba. Kenan 'yan duwatsu guda bakwai. Malam ya gayi yake kamar dai hums. Hums wani ɗan abin nan ne wanda ake ci, ɗan abinci, ɗan abin nan ɗiyan, kenan daidai shi. Kenan dutsen kai ya zama wani babban dutse haka, kuma kai ya zama ɗan ƙarami, ya zama ɗan madaidaici haka. Guda bakwai za ka ɗauka, da su ne za ka jifar wannan jamratul Aqaba. Wa yukabbir ma'a kulli hasa, mutum zai kabbara a lokacin da zai kowace jifa. In mutum zai jifan jamratul Aqaba, sai mutum yake ya kabbara, Allahu akbar, ya jifa.
Wa yarfa'a yadayhi fi rami, ana so mutum ya ɗaga hannunsa a lokacin da zai wannan jifa. Wa yarfa'a yadahu fi rami, ya ɗaga hannunsa a lokacin da zai wannan jifa. Wa yushtarat an tusqata al-hasa fil hawd, sharadi ne dutsen da zaka jefawa na jifan wannan jamratul Aqaba ya fada a cikin wannan ramin. Walau lam tadribul ashakhis, ko da baka jefi wannan abun da yake a gabanka ba, amma ana son dutsen ya fada a can. Wa yaqta'a talbiya, mutum zai yanke talbiya bibtida'ir rami, daga lokacin da mutum ya soma wannan jifa ta farko, jamratul Aqaba. Thumma yanhar, sannan mutum ya je ya yanka abin yankansa na hadaya. Thumma yahliq ra'sahu aw yaqsur, sai mutum ya je ya yi aski ko kuma ya yi saisaye, kenan ya aske gashinsa duka gaba ɗaya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga waɗanda suka yi aski, suka aske gashin kansu gaba ɗaya. Suka ce, manzo Allah yake Allahumma arhamul muhalliqin, suka ce wal muqassirin, Allahumma yake, manzo Allah yake Allahumma arhamul muhalliqin har so uku, ana ukun ne yake wal muqassirin. Wal halqu afdalu, malan yake aski gaba ɗaya, mutum ya aske gashin kansa gaba ɗaya shi yafi, shi aka fi so. War ramyu wal halqu hillun lahu kullu shay'in illa nisa. Lokacin da Alhaji yayi wannan jifa sannan kuma yayi wannan aski, to yayi tahalluli na farko, komai ya halatta a gare shi in ban da mace. Wa hadha huwa at-tahallul al-awwal, wannan shi ake kima tahalluli na farko. Thumma yufidu ila Makka, sa'annan alhazawa za su kwararowa daga nan Mina su nufi Makka. Fa yatufu tawaf al-ifada, aje ay tawafi na ifada, tawafi na ifada. Wa huwa at-tawaf al-wajib alladhi bihi tamam al-hajj, wanda wannan shine tawafi na wajibi wanda da shine aikin haji yake cika. Thumma yas'a baina Safa wal Marwa in kana mutamatti'an, sannan zai yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa in ya zamanto mai tamattu'i ne. Aw lam yas'a ma'a tawaful qudum, ko kuma bai yi sa'ayi ba a tawafi na qudum. Fa idza fa'ala dhalika halla lahu kullu shay'in hatta an-nisa. Idan yayi wannan to yanzu komai ya halatta a gare shi hatta mata, kenan ko mace ta halatta a gare shi. Wa hadha huwa at-tahallul ath-thani, wannan shi ake kima tahalluli na biyu. Thumma yarji'u ila Mina, sannan Alhaji bayan ya gama wannan tawafi da kuma wannan sa'ayi zai tashi daga Makka ya je zuwa Mina, kenan ya dawo Mina. Wa yabita layaliha, sannan ya zo ya yi kwanakin Mina biha wujuban, a cikin waɗannan kwanaki na Mina wanda suke wajibi ne. Wa yarmi biha aljamarat, in ya zo zai jifan waɗannan duwatsu na jamarat in ba'da zawal, bayan an rana ta yi zawali, min ayyamiha, daga waɗannan kwanaki na Mina. Kulla jamratin bi sab'i hasayatin, kowace jamra, kowane dutse zai jifan shi ne da duwatsu guda bakwai 'yan ƙanana. Yabtadi'a bil jamratil ula, zai farawa ya soma daga jamra ta farko, wajen da ake fara jifawa shine wajen jifa na farko kenan. Fayarmiha bi sab'i hasayatin, zai jifa da 'yan duwatsu guda bakwai. Thumma yataqaddam fayaqif fayad'u Allah, sannan mutum zai dan tafiya gaba kaɗan sai ya tsaya ya ɗaga hannayen shi ya yi addu'a ya roƙi Allah. Thumma ya'ti al-wusta, sannan ya zo a wajen jamra ta wusta, jamra ta tsakiya, dutse na tsakiya kenan. Fayarmiha kadhalika wa yad'u ba'daha, yayi jifa da 'yan duwatsu guda bakwai. Bayan ya gama jifan sannan ya tsaya kuma ya yi addu'a ya roƙi Allah. Thumma yarmi jamratul Aqaba, sannan ya zo ya jifa na jamratul Aqaba, wala yaqif indaha. Bayan ya yi jifa guda bakwai jamratul Aqaba ba zai tsayawa ba can ya yi addu'a. Thumma yarmi fil yawmi thani kadhalika, a kwana na biyu kuma na ayyamut tashriq in ya ƙara jifa kamar yadda yayi. Fa in ahabba an yata'ajjala kharaja qabla al-ghurub, in ya so yayi gaugawan fita daga wannan Mina daga ayyamut tashriq in, domin Allah yake faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. In ya zamanto daga cikin waɗanda suke so su yi hita daga can Mina in kwanakin Mina bayan sun yi waɗannan kwanaki biyu, to shikenan sai ya fita kafin rana take faɗuwa. Fa in gharabati shams Yawm thani ashar, in ya bari har rana ta faɗi, magariba ta isko shi, wa huwa bi Mina, yana amina, lazama almabitu biha, lazamahu almabitu biha, ya lazimta akan shi ya zamna amina ya kwana. Warramiyu min al-ghad, jifa kuma hakan kwana na ukun, illa in habasahu az-ziham, sai dai in abin da ya tsaida shi shine cunkoson jama'a. Wa qad azima al-khuruj, alhali shi yayi niyan fita daga can Mina in a ini na biyun, kwana na biyun kenan. Fala ba'sa an yakhruja walau ba'da al-ghurub, to babu damuwa yana iya fita ko da bayan faduwar rana ne. Wal qarin kal mufrid, wanda yake kirani kamar dai wanda yake ifradi ne. Illa annahu yajibu alaihi hadiyu kal mutamatti, yana wajaba akan wanda yake kirani shi ma hadiya kamar yadda yake wajaba akan wanda yake tamattu'i. Kenan wanda yake kirani da wanda yake tamattu'i dukkan su akwai hadaya akan su. Wa idza arada safar li ahlihi lam yakhruj hatta yuwaddi'i al-bayti yatufu liyakuna akhir ahduhu bil bait. Sannan idan alhaji kana so ka koma zuwa garinku, ƙasarku, garin naku, to abin da yake akan kai yanzu shine dawafi na bankwana, dawafil wada'. Dawafil wada' shine abin da yake akan alhaji lokacin da aka ce za ku komawa garinku, sannan sai ka je ka yi dawafi na bankwana. Fa in ishtaghalla ba'dahu bi tijaratin a'adahu. In bayan mutum ya gama ibada shi ta aikin haji, babu damuwa, mutum zai iya wani dan aikin shi na sana'an shi na neman dan abin da zai samu, babu damuwa. Wa man kharaja qabla alwada'a, wanda ya fita daga Makka ya je garin shi kafin ya yi tawafil wada'a, raja'a, zai dawowa a garin Makka ya zo ya yi tawafi na bankwana, in kana qariban, in ya zamanto kusa ne. Wa in ba'uda fa alaihi dam, in kuma bayan mutum bai tsaya ya yi tawafil wada'a ba, ya tafi ƙasarsu sai bayan an yi lokaci mai tsawo, to abin da yake akan mutum shine mutum zai yanka. Mutum zai yanka. ‘Yan uwa masu albarka, muna ga kamar lokaci ya kai, nan za mu tsayawa. Inda muka samu daidai mu da ku duka Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Don haka ‘yan uwa, wannan littafin mai albarkan littafi ne wanda yake da mahimmanci sosai ga mutum musulmi da ya yi ƙoƙari ya karanta wannan littafin kuma ya fahimci irin amfani da kuma fa'idodin da suke a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah wannan tashan mu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikin ta, ma'aikatansu Allah ya saka musu da alkhairi. Ku da kuka saurara mana, Allah ya muku albarka da mu da ku gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له